Mu almajirai muka duba muka gani, Ubangiji yana cewa,
Yayi.
ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف وفي كليهما خير. Ubangiji ya ce ƙofa ba a rufe ta ba, tana buɗe har gaba da gobe. Duk wanda ya bi umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a haɗa cikin karafkan annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Kuma annabi yana cewa mumini mai ƙarfi ya fi mumini mai rauni, ko da ke dukkan su akwai alheri gare su. To sai Allah ya ba mumini mai ƙarfi din, wanda yake jarumi, wanda baya da tsoro. Haka ne kuma halin musulmi, domin Allah yana cewa, "Fala takhshawun nasa wakhshawni", kar ku ji tsoron mutane, ni kadai za ku ji tsoro na, wa iyaya farhabuni wa iyaya fattaqun.
Allahu akbar.
Domin ba wanda ya isa ya yi maka wani abu a duniyar nan, kowane irin abu mai muni, ba wanda ya isa ya yi maka wani abun da Allah bai riga ya rubuta maka tuntuni ba. Duk wani alheri, ba wanda ya isa a duniyar nan ya yi maka shi, komi kankantarsa, komi girmansa, wanda ba Allah ya riga ya rubuta tuntuni ba. Saboda haka wannan taro ba gwamna ya kira taro, mu a junanmu almajirai, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masoya waliyan Allah, musamman ni da nake maganan nan, almajiri Shehu Tijjani ne ni, almajiri Shehu Ibrahim ne ni, amma akwai ƴan uwanmu almajiran Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, almajiran Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, almajiran sauran waliyai, akwai kuma sauran ƴan uwa. Wannan jama'a da su taru ba gwamnati ce ta tara ta ba. Da gwamnati ce take tara irin wannan taro, ta shirye-shiryen wata 2, ba san kuma iyakan miliyoyin da za a kashe ba. Amma da ke al'amarin na Allah ne, Allah shi ke da bayinsa, shi ya saukar da shari'arsa, kuma shi ne ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan jama'a bayin Allah ne, masoya Annabi Muhammadu ne wanda ya zo da wannan shari'a, masoya bayin Allah ne waɗanda suke wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin zartar da wannan shari'a. Shi wannan abu da ya faru, wannan babban jarumin namu wanda ya bayyana mana wannan abu wanda yake dama akwai shi. Muna cikin wannan ƙasa, sai waɗansu zuciyoyi suka shigo cikin harkar mu. Aka yi ihu, aka yi ta ihu, har Ƙur'ani ya zama ma baqiya illa ismuhu, musulunci ya zama ma baqiya illa ismuhu. Ƙasar mu ta zama Ƙur'ani sauran rubutu, musulunci sauran suna. Aka yi ta kakkashe mutane ba gaira ba dalili, ana ƙwace matansu da dukiyarsu, wanda suke ya kamata su kiyaye waɗannan suke yin abin. Ihu yayi yawa, sai Allah ya turo turawa. Kafirai suka zo suka kau da zalunce-zalunce. To Allah da ikonsa, shi kafiri in ya sare dajin zalunci, me zai shuka a wurin? Babu. Saboda haka sai aka dawo mana da kiyaye rai, da kiyaye dukiya, da kiyaye jini, da kiyaye mutunci, da kiyaye iyalai. Wannan guda biyar su ne turawa su tabbatar mana da su bayan mun rasa dukkan guda bakwai ɗin. To musulunci abin da yake kiyayewa, kiwon addini, kiwon hankali, kiwon rai, kiwon dukiya, kiwon jini, kiwon iyalai, kiwon mutunci. Dukkan su gabaki da an musu dokoki a nan a rubuce. Da nasara zo ya ci mu, sai ya yi sabin ƙasar Sokoto, ya yi sabin ƙasar Borno. Sai ya tadda malamai suna talifofi na fanni mai zurfi na ilimin Arabiya, kamar littafin Abdullahi Gwandu. Ya ga ba a magana da Larabci, mu ba Laraba ba ne, amma gashi muna da ilimi na fannoni masu zurfi, ya yi mamaki, ya ji tsoro. Ya je Borno ya tadda yara masu shekara 14 suna rubuta Alƙur'ani. Ya ce, "Waɗannan yara me suke rubuta?" Aka ce, "Alƙur'ani." Ce, "Quran na Muhammad?" Ce, "Eh." "Sun iya Larabci?" Aka ce, "Ba su iya ba." "Ina suke duba suke rubuta?" A suke rubuta. Sai Bature ya ce, "To, ƙasar Sokoto da ƙasar Borno a rubuta su cikin danja, hatsari ne waɗannan mutane."
Saboda ya kwashi kayansa ya koma kudancin Najeriya. Bar mu dama ya yi sa'a ba ma son sa. Kamun mu gane ilimin da Bature ya kawo, dabino ne, kai dabara yadda kaya ba za ta soke ka ciro dabino. Ilimin Bature naman kifi ne, kai dabara yadda za ka zare kayar ka ci naman. Kamun nan an yi mana nisa. To amma sun bar mana shari'ar mu. Abin da suka taba ciki haddi, duk abin da ke haddi Bature ya hana, amma duk shari'ar Musulunci akwai ta arewacin Najeriya. Ba Yariman Bakura ne ya fito da ita ba, duk akwai ta a Najeriya. Haddi ne kurun ba a yi. Ma'anan haddi, idan mutum ya ridda ya ƙi tuba, a kashe shi, haddi na farko kenan. Shi Bature a wurinsa addini kamar siyasa ne, in ka ga dama ka shiga, in ka ga dama ka fita, in ka ga dama ka canja, duk ɗaya ne, ra'ayin ne. Saboda haka wanda yaushe zai yi haddi in wani ya ridda? Haddi wajen shan giya, haddi wajen sata. Shan giya shi ma yana sha shi Baturen. Sai da ƙarshen nan ne suka ga akwai ba za a gyara ƙasa ba matuƙar hankali babu. Sun kafa hukumar yaƙi da fataucin ƙwaya da shan ƙwayoyi. Wato akwai doka a yi fataucin ƙwaya ko kokin ko wiwi ko shansu. To ta yaya za a yi doka akan ƴaƴa, ga uwa tana nan ba a yi doka akan ta ba? Giya ita ce uwar duk wannan sharrori. To saboda haka hikimomin Musulunci suna da yawa. Yanke hannun ɓarawo ɗin nan, ba wai ran da aka ga ɓarawo ya yi sata kawai a taru a yanka hannunsa ba. O'o, ba haka ba. Sai an dubi a ina ya yi satan, wace hanya ya bi ya yi satan, me tsakaninsa da abin da ya sata, me tsakaninsa da wanda ya wa sata. Sai an bi hanyar wajen 30 a nemi fidda shi, sai ya an gagara, sannan a tara mutane a yanke masa hannu. Hikimar yanke masa hannun nan ta fi hikimar sa shi a kurkuku. In an yanke masa hannu, an masa magani, hannu ya warke. Idan ya je zai gaisa da mutane, hannun dama za su nema, sai ya fito da hannun dama a yanke. A'a, wannan ɓarawo ne.
Allah.
Shikenan, idan an yi sata a kowane gida, ‘ya'yansa in suna wurin, surukansa in suna wuce, to mu dai alhamdulillah gidanmu ba yankakkun hannu ba ne, mu ba barayi ba ne. Inda an yi sata a gidan nan, an san dai waɗanda suka yi. Akwai ‘ya'yan barayi a gidan nan. To sai abin ya dame su, ‘ya'yansa maza da mata da surukansa, sai su taru, kira wannan dattijo mai hannu ɗaya: "Baba, don Allah don Annabi, ya kamata ka ƙaura ka bar garin nan. Wallahi cin mutunci yayi mana yawa, mu kuma za mu biya ka koma gari kaza ka zauna, ba a samu ba, ya fi mana rufin asiri." Shikenan su haɗa kuɗi su taimake shi ya tafi wani gari. Daga sauka akan garin, me za su fara nema a wajensa? Hannun dama. Yana ina? Babu shi, ashe ɓarawo ne bako. To wannan hikima ta Musulunci ta fi hana sata akan a jefa shi a kurkuku ya je ya koyi dabarun sata a wurin tsofin barayi wanda da bai iya ba. A mu nan da ci mu, sai abun ya zame mana kamar mutum ne ya ci mu, ya same mu, ya yi mana tebur. Sunan tebur ɗin Najeriya. Ga masu cin yankakke, ga masu cin mushe, ga masu shan hura, ga masu shan burkutu. Sai aka ce to kowa in ya yanko ragonsa ya yanka da hannunsa ya dafa a gidansa, ya kawo ajiye a gabansa, ya kawo hurarsa ya ajiye kusa da wurin. Mai mushe ya ɗauko mushensa ya ajiye a gabansa, ya ɗauko burkutu ya ajiye a wurin, akan wannan tebur na Najeriya. To sai ya zo mana da cin alade. Cin aladen nan su ma in sun gaso aladensu su ajiye a gabansu, su ɗauko kwalbarsu ta giya su ajiye a wurin. Mutum ukun nan suna ci suna sha akan tebur ɗaya, sunansa Najeriya. Wanda ya ga dama a sa masa hannu a sa, wanda bai yarda ba kar a sa masa hannu. To da aka samu mulki ga abin haushi, sai suka ce ai ba haka ya kamata a yi ba. Zaman Najeriya ana so a haɗa kai ne, saboda haka kai mai rago in ka yanko naman ragon ka kawo, mai alade ya yanko naman alade ka kawo, mai kare yanko naman kare ka kawo, a dafa a cikin tukunya ɗaya, ita ce Najeriya. In ya nuna a ba kowa namansa na rago da romonsa, mai alade a ba shi naman aladensa da romonsa, mai kare a ba shi naman karensa da romonsa. To shi muka faɗa ciki, wanda Yariman Bakura ce bai yadda ba, a koma na da. Mai rago da hura suna gabansa akan tebur da zaman lafiya.
Eh, shi ke.
اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق Gode maka gwamna, Allah saka maka da alheri, Allah ka.